الحمد لله على إحسانه، والشكر له سبحانه على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Muna a cikin daren 10 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam na da shekaru 1445, wanda ya daidai da 19 ga watan March, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2024, domin tunatar da 'yan uwa musulmi a cikin waɗannan darren masu albarka masu daraja, darren wata mai daraja mai ɗimbin albarka, watan Ramadan, watan da muke fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa muna ibadodin da muke a cikinsa. Kamar yadda Allah ya nuna mana farkonsa, muna masu roƙon Allah ya nuna mana ƙarshensa. Muna masu roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya sanya mu cikin waɗanda za a ‘yanta daga wuta a cikin wannan watan. Muna masu roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya biya muna dukkanin buƙatocinmu na alkhairi, ya kawo muna zaman lafiya a cikin ƙasarmu ta Najeriya. Muna bayani game da hanyoyin samun nasara, hanyoyin samun arziki, hanyoyin samun nutsuwa, hanyoyin samun kwanciyar hankali da jaye damuwa da ɗebe kewa da ɗebe takaici a tsarin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce hanya ta uku da idan bawa ya bi ta, babu ko shakka zai samu babban arziki a nan duniya. Haka ma zai cimma arziki na ƙoli a gobe kiyama, wanda shine fatar dukkanin kowane mutum musulmi. Duk rayuwar da ya a duniya, babban fata ne shine a gobe kiyama ya gan shi a cikin 'yan aljanna. Ya Allah, ka samu na cikin waɗanda za su shiga a cikin aljanna. Amma idan mun bi waɗannan tafarkokin, waɗannan hanyoyin, babu ko shakka za mu samu aljanna, za mu samu nasara a nan duniya da kuma gobe kiyama. Arziki na dukiya, arziki na zaman lafiya, arziki na lafiya, arziki na komai, Allah Maɗaukakin Sarki zai ba mu a dalilin waɗannan hanyoyin. Hanya ta uku, al-khutwa ath-thalitha, shine dhikrullahi azza wa jalla, ambaton Allah mai girma da buwaya. Ita ce hanya ta uku, hanya ita ma mafi girma, wadda ke ɗaya daga cikin manya-manyan hanyoyin da idan bawa ya bi, nasara Allah zai bashi a nan duniya, kuma Allah zai buɗe mai ƙofofin albarka, Allah zai buɗe mai ƙofofin arziki a nan duniya da kuma gobe kiyama. Ibadatun munira, sahala, basira, babu ko shakka ibada ce mai haskaka zuciya, ibada ce mai jawo zaman lafiya a dukkanin gaɓoɓin jiki, ibada ce mai jawo kwanciyar hankali idan mutum na cikin rashin zaman lafiya a cikin rayuwarsa. Sahala, mai sauƙi, wadda da harshe ake amfani da kuma zuciya a wurin yinta, ganan ne bawa yake samun wannan babban nasarar da yake nema a cikinta.
Yastati'u fi'laha as-saghir wal kabir wal ghani wal faqir wal rajul wal mar'a wal 'alim wal jahil wal mashghul wal farigh. Wadda ibada ce wanda ƙarami yana da damar yinta, babba ma yana da damar yinta, mawadaci yana da damar yinta, talaka yana da damar yinta, namiji na da damar yinta, mace na da damar yinta, malami na da ikon yinta, jahili ma na da ikon yinta. Wal mashghul wal farigh, wanda ke cikin shagulgula da wanda ke cikin hutu, duk suna samun damar ikon wannan ibadar. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaf'aluha fi jami'i ahwalihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin wannan ibadar a cikin dukkanin halukansa. Wa amara almu'minina bi fi'liha ba'da as-salah, kuma ya umarci mu'minai da su dinga yin ta a bayan kowace sallah ta farilla. Wa ba'da al-hajj, haka ma bayan aikin hajji. Wa inda al-qital, a wurin yaƙi ma su dinga yi. Wa qabla at-ta'am, gabanin a ci abinci a yi. Wa ba'dahu, da bayansa. Wa qabla an-nawm, gabanin bacci ma a yi. Wa ba'dahu, da bayan an farka daga bacci. Wa qabla dukhul al-khala'i, kuma gabanin a shiga makewayi a yi. Wa ba'dahu, bayan an fito a yi. Wa hiya ma'a dhalika la tahtaju ila istiqbali qibla. Tare da wannan, ita wannan ibadar ta ambaton Allah mai ɗimbin daraja da albarka ba ta ma buƙatar a ce dole sai ka fuskanci gabas za ka yi ta. Kana fuskantar yamma ne, arewa ne, kudu ne, gabas ne, sama ne, ƙasa ne, cikin ruwa ne, cikin tudu ne, duk ana yin ta. Wala ila sutura, kuma ba ta buƙatar ma sutura a ce dole, wala sutura ta aura, ba ta buƙatar a ce dole sai bawa ya suturci al'aura ta a wurin yinta. Wala ila fi'liha fi jama'a, kuma ba ta buƙatar a ce dole sai an taru taron mutane masu yawa a ce a yi ta. Wala ila safarin li ajaliha, kuma ba ta ma buƙatar a ce dole sai mutum ya yi tafiya daga wannan garin zuwa wani gari sannan zai yi ta, ko daga wannan ƙasar zuwa waccan ƙasar sannan zai yi ta, ko daga wannan unguwar zuwa waccan unguwar sannan mutum zai yi ta. Ibada ce kana zaune za ka iya yi, kana kwance za ka iya yi, kana cikin aiki za ka iya yi, baka aiki za ka iya yi, lokacin bacci za ka iya yi. Babu ko shakka wannan ibadar idan har bawa ya tsare ta zai samu taimakon Allah a duniya da kuma gobe kiyama. Ambaton Allah maɗaukakin sarki. Hiya al-ibadatu allati madaha Allah ta'ala as-salihin was-salihat bisababi iktharihim minha. Ita ce ibadar da Allah maɗaukakin sarki ya yabi bayin shi na kirki maza da mata a dalilin yawaita yinta. Wa mudawat matihim alaiha, kuma sun dawwama ayin ta kodayaushe. Sai da Allah ya sako aya a cikin Alƙur'ani inda yake yaban maza da mata masu dagewa waɗanda suke yawaita wannan ibadar. Ba ta da wahala, akan harshe ake yin ta, sa'annan zuciya ta ƙudurta. فقال الله يتشي: والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. والذاكرين الله كثيرا والذاكرات, da masu ambaton Allah cikin maza da yawa da masu ambaton Allah cikin mata da yawa. Me Allah zai musu ko me Allah ya musu? Sai Allah ya ce a'idda Allahu lahum maghfiratan, Allah ya musu tattalin wata irin gafara, wa ajran azima, da kuma lada mai girma, in ji Allah maɗaukakin sarki. Wannan ibadar har idan bawa ya kula da ita, ya bata muhimmanci, ya dage da yinta a cikin dare, a cikin wuni, a lokacin aiki da lokacin da baya aiki, a lokacin da yake shi kaɗai, a lokacin da yake cikin mutane, ba wanda baya ta. Idan bawa ya dage ya nace akan yinta, babu ko shakka zai samu babban nasara, zai samu arziki a nan duniya da kuma gobe kiyama. Arziki na dukiya Allah zai baka, wata damuwa ce Allah zai jaye ma, wani kunci ne Allah zai jaye ma idan ka riƙe ambaton Allah. Wato idan muka lura, wa kake kira ne lokacin da kake yi? Allah kake kira. Shi ko Allah yana tare da bawa a kodayaushe duk lokacin da ya kiraye shi. Ayoyin Alƙur'ani da yawa sun zo suna bayani game da ambaton Allah. Wa dhkurullaha kathiran, ku ambaci Allah da yawa.
Wa dhkurullaha qiyaman wa qu'udan, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkarun fi khalqis samawati wal ard. Bayan Allah na kirki su ne waɗanda ke ambaton Allah ƙiyaman, suna a tsaye, wa qu'udan, ko kuma suna a zaune, wa ala junubihim, idan ma suna a kwance ambaton Allah suke yi, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, suna tuntuni, suna tunani, suna halastowa a cikin zukatansu game da halittar sama da ƙasa. Jiyar da Allah ya sama bi ghairi amadin tarawnaha, babu gimshiki amma kuna ganinta. Babu wata fila da ke kiyaye sama, wa ke riƙe da ita? Allah Maɗaukakin sarki. Kadibai da tsuntsu yake fira a cikin sama, kadibai da jirgi yake fira a cikin sama. Awalam yarau ila at-tayri fawqahum saffatin wa yaqbidn ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Ba sa ganin tsuntsu yadda yake fira a cikin sama ne? Ai babu wanda ke riƙe shi sai Ubangiji mai rahama. Allah kaɗai ke da wannan ikon. Jirgi ya ɗauki mutane dubbai a cikin shi bisa iska, yana riƙe da waye? Mutane ke ɗauki da su, amma wa ke riƙe da shi? Allah Maɗaukakin sarki. Kadiba jinjiri cikin cikin mahaifiya ta tun lokacin da aka yi ta transforming in from this condition to that condition, from that condition to this condition, daga wannan halin zuwa wancan halin, daga wannan halin zuwa wancan halin, duk abun daga ɗigon mani ne. Suna sa ambaton Allah a koda yaushe a cikin zukatansu, suna masu tunawa da cewa lokacin da za su koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Ku ambaci Allah Maɗaukakin sarki fi ayyamin ma'dudatin ala ma razaqakum min bahimatil an'am. A ranar sallah a dinga ambaton Allah, ranakun azumi a dinga ambaton Allah, musamman ma a wannan watan, wata ne da aka fi son bawa ya dage akan ambaton Allah cikin rayuwarsa. Wa dhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifa wa duna al-jahri min al-qawli bil ghuduwi wal asal wa la takun min al-ghafilin. Ka ambaci Ubangijinka a cikin ranka, harshenka na motsawa, zuciyarka na halasto da girman wanda kake ambaton shi. Da safe da maraice kada ka zama cikin marafkana, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'in an dhikrillah wa iqamis sala wa ita'az zaka yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Mutanen kirki, iyali ko kasuwanci ko dukiya ba sa shagaltar da su daga ambaton Allah. Ko da yaushe suke dare da rana cikin rayuwarsu. Wa dhkurullaha kathiran, ku ambaci Allah da yawa. Wasabbihuhu bukratan wa asila, ku yi tasbihi ga Allah da safe da marici, ku dinga tayi ayoyi masu yawa. Bawa bai kasancewa a cikin azzakirin Allah kathiran wadh-dhakirat, masu ambaton Allah da yawa cikin maza da mata, sai ya kasance a cikin dukkanin haluka ne yana mai koyi da irin rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin Annabi Muhammad, hadisi ya inganta daga Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadhkurullaha ala kulli ahyanihi. Manzon Allah ya kasance yana ambaton Allah a cikin dukkanin halukan shi. Annabi duk inda yake ambaton Allah yake yi. A bisa hanya ne, za a je wurin yaƙi ne, ana ma yaƙin ambaton Allah yake yi. Ana gida tare da iyali ne, ambaton Allah yake yi. In za a yi bacci a yi ambaton Allah, in za a yi mai a yi ambaton Allah. Wato ambaton Allah ba a bashi ba hatta wurin saduwa, sai da ya inganta a sunnar Annabi Muhammad cewa idza arada ahadukum an yujami'a ahlahu, idan ɗayanku ya yi nufin ya tara da iyalinsa, addu'a da ake wurin saduwa da ta inganta a sunnar Annabi Muhammad, me yake cewa? Falyaqul, ya ce: Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Ya Allah, ka nisanta mu ga shaiɗan, ka nisanta shaiɗan ga abin da zaka azurta mu. Sai Annabi yake cewa fa innahu in yuqaddara bainahuma waladun, lallai idan an kaddarta musu da'a wannan lokaci, lam yadurruhu shaytanun abadan, babu wani shaidani da zai cutar da shi har abada, in ji Annabi Muhammad. Wurin shiga ban ɗaki kai ambaton Allah, ya inganta a sunnar Annabi Muhammad. Idan zaka shiga makewayi, me zaka ce? Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuth wal khaba'ith.
Za ka yi wannan addu'ar, kaga Allah na cikin zuciyarka. Idan ka fito ka ce ghufranak, Allah na cikin zuciyarka. Za ka fita a gida ka ce bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah. Ka faɗi wannan. Annabi Muhammad ya ce duk wanda zai fita a gida yau wannan addu'ar, yuqalu lahu, za a ce masa kufita wa hudita wa wuqita wa tanaha anhu shaytan. An tsare ka, an isan maka, an shiryar da kai, sa'annan shaidanu za su nisanta gare shi baki ɗaya. Idan wani shaidani ma ya nufi ya kusance ka a wannan halin, ya ƙulu lahu shaitanun akhir, wani shaidani zai ce mashi kaifa bi rajulin qad kufiya wa hudiya wa wuqiya. Ta ya za a yi ka samu damar shiga cikin jikin mutumin da an tsare shi, an kiyaye shi, an isan mai? Wannan abu ne wanda ya inganta daga Annabi Muhammad. Za ka fita gida ka faɗi wannan Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw adilla aw uzalla aw ajhala aw yujhala alai. Sannan ka faɗi wannan ka fita. Idan ka dawo za ka shiga ka ce bismillahi. Idan ka yi basmala ka shiga a cikin gida, shaiɗanin aljani, hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad, zai ce la mabita lana, ba mu da wurin bacci a yau, sa'annan ba mu da abinci a wannan gidan. Amma idan ka shigo baka ambaci Allah ba, zai samu dama. Lokacin da ka zo tarawa da iyalinka tare za a yi, lokacin da ka zo cin abinci tare da shi za a ci, lokacin da ka zo shan ruwa tare za a sha. Rayuwarka ta koma tare da wa shi ɗin a kodayaushe. Wannan shine abin da Allah yake cewa wa man ya'shu an dhikrir Rahman nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Duk wanda ya kau da kai, yayi majiya, ya bar ambaton Allah mai rahama, za mu sanya mai, za mu ɗora mai wani shaidani shine abokin shi a kodayaushe. Duk inda zaka je na tare da kai. Wa man yu'rid an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. In dai ka kau da kai daga ambaton Allah, kana tare da shaidan. Akwai hadisi dai inganta daga Annabi Muhammad a cikin Sahihul Jami' as-Sagir da Silsilatul Ahadith as-Sahiha da Musnad al-Imam Ahmad bin Hanbali da littafin da ake kira Amalul Yawmi wal Layla na al-Imam Ibn Sunni da al-Imam An-Nasa'i rahimahumullahu ta'ala. Annabi Muhammad yake cewa al-abdu la yanju min ash-shaytan illa bi dhikrillah. Bawa bai taɓa samun kuɓuta, bawa bai taɓa samun tsira mafaka daga shaiɗan sai da ambaton Allah. Wannan in ji Annabi Muhammad. Domin kai baka ganin su, suke ganin ka. Sharrin su gare ka mai yawa ne. Ƴaƴan Iblis ne. Babban burinsu shine su kau da kai daga ambaton Allah. Wala atiyannahum min bayni aydihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajid aktharuhum shakirin. La aq'idanna lahum siratakal mustaqim fabima aghwaytani fabi'izzatika kaza wa kaza. Cikin Qur'ani duk ba ta yi maka da hankali. Inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yaɗu hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shiɗan babu abin da yake so illa ya kau da kai daga ambaton Allah, ya jaye ka gabaki ɗaya. Ya ayyuhal ladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu ash-shaytan an yuqi'a bainakum al adawa wal baghdha wa yasuddakum an dhikrillahi wa 'anis salam fahal antum muntahun. Shiɗan babu abin da yake so illa ya ganka zaune kawai, ka zauna ya shagaltar da kai. Ai daman duk wanda ya kyala kanshi daga ambaton Allah zai koma yana ambaton wani Allah. Duk wanda ya kasance rayuwa ta yi ba ta tare da Allah zai koma hidimar wani Allah. Duk wanda ya kasance rayuwa ta yi ko da yaushe ba ruwan shi da Allah, to tabbas sai Allah ya sallata mai wani cikin mutane ya kasance shine abokin tarayya ta yi. Maimakon ya ambaci Allah ba zai ambace shi ba. Ba ka zama cikin azzakirin Allah kathiran wadh-dhakirat sai ya kasance kana kula da azkar da ake wurin shiga masallaci. Za ka shiga masallaci, ya inganta a sunnar Annabi Muhammad, mutum ya shiga da wace kafa zai shiga? Da kafar dama za ka shiga. Ka ce mai bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Allahumma ftah li abwaaba rahmatik. In za ka fito, ka fito da kafar hagu, ka ce mai bismillah Allahumma inni as'aluka min fadlik.
Za ka ci abinci ka ce bismillahi. Duk akwai hadisai daga Annabi Muhammad. An samu wannan a lokacin Annabi Muhammad. Ka san ba ƙaramin matsala ba ne idan Annabi ya ce yi kaza ka ce ba za ka aikata ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda hadisin ya inganta a cikin Sahihu Muslim da Sunan Abi Dawuda da Mu'jam al-Kabir na al-Imam at-Tabarani da Musannaf na Ibn Abi Shayba, ya cimma wani bawan Allah yana cin abinci da hannun hagu. Sai Annabi Muhammad ya ce mashi kul bi yaminik, ka ci da hannunka na dama. Sai yake cewa la astati'u, ban iyawa. Yama Annabi Muhammad bakar magana. Sai Annabi Muhammad ya ce mashi mastata'ta, kakka iya. Aka ce fama rafa'a yadahu ila fihi, bai sake daga hannun nan nashi zuwa ga baki ne ba, saboda yayi bakar magana ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me yafi shine ka sa hannun dama mana, sunna ce shi ma wannan. Kai basmala idan zaka ci abinci, ka ci abin da ke a gaba duka. Idan ka kare fa sai ka yi addu'a, alhamdulillahi alladhi at'amani hadha at'am wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Idan ka faɗi wannan addu'ar, ka ƙara cin abinci, ka yi tawassuli zuwa ga Allah. Abin da ka ci ba ƙarfinka ba ne, ba dabararka ba ne, kawai arziki ne Allah ya baka. Da ka faɗi wannan addu'ar, hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad a cikin Sahihul Jami' as-Sagir, Annabi Muhammad yake cewa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, an gafarta mai dukkanin abin da ya gabata na zunubansa. Idan za ka sanya tufa ka ce bismillah. Idan za ka sanya tufa ka ce bismillah, ka ce alhamdulillah. Bayan ka sanya, in za ka sa ka ce bismillah. Idan ka sanya ka ce alhamdulillahi alladhi kasani hadha thawb wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Ita ma idan ka yi ta, hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, an gafarta mai dukkanin abin da ya gabata na zunuban shi. Idan zaka cire kai basmala, Allah zai kare ka da idanun shaidanun aljanu, ba za su samu damar sa ma kambun ido ba. Domin da yawa akan samu irin abubuwa da ke fitowa a jikukunan mutane, na irin wani tawadiya ne ake cewa a jiki, ko tusar jaki, ko mai wannan fat, dukkanin su hadisai sun inganta daga Annabi Muhammad. Kambun baka ne ko kambun idon shaidanin aljani ne, a lokacin da yake cikin fushi idan ya kalle ka, ko a lokacin da ka burge shi ya kalle ka, baka ambaton Allah, sai wannan abun ya fito ma a jiki. Ba wai wata gwaninta ba ne dan ka ga tawadiya a jikinka ka ce kai wani bawan Allah ne, la. Haka hadisi ya inganta a sunnar Annabi Muhammad. Me yake ja wannan? Rashin ambaton Allah. Ba ka zama cikin azzakirin Allah kathiran wadh-dhakirat sai ya kasance idan zaka sa takalma zaka fara da kafar dama ka cire da kafar hagu, kamar yadda hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad yake cewa idan ta'ala ahadukum, idan ɗayan ku zai sa takalmi, falyabda bil yumna, ya fara da kafar dama. Wa idha khala'a, idan zai cire, falyakhla bil yusra, ya cire da kafar hagu. Ga sunan da yawa. Ba za ka zama cikin masu ambaton Allah da yawa ba, ba za ki zama cikin masu ambaton Allah da yawa ba, sai ya kasance duk abin da za ka yi za ka ambaton Allah. Wannan me yake nuni? Ina tare da Allah a kodayaushe. Ganan ne aka sanya al'adhkar kashi biyu in ji malaman sunna. Akwai al'adhkar al-mutlaqa, sa'annan akwai al'adhkar al-muqayyada. Zikirran da an sake su babu kaidi, mutum zai dinga ta yi a kodayaushe. Irin zikirin da suka zo a tsarin sunnar Annabi Muhammad, mutum na kan hanya yayi, mutum yana a zaune gida ne yayi, kana aiki ne, kana cikin ofis ne, kana cikin shagon ka ne, kana ambaton Allah, kana kasuwancinka, baka manta da Allah ba. Ka ɗauki waccan siffar ta bayan Allah da Allah yake basuwa. Su a koda yaushe ambaton Allah suke cikin halukansu. Mace lokacin buɗin baki yayi tana preparation in iftar, tana yanke-yanken wannan, amma tana ambaton Allah, tana girke-girke, tana dafe-dafe, tana ambaton Allah, bata manta da Allah ba a cikin zuciyarta. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad a cikin Sunan Tirmidhi, Al-Jami' al-Kabir na al-Imam Tirmidhi, Allah madaukakin sarki ya ji kansa masa rahama. Yana cikin al-Arba'in an-Nawawiyya, hadisi ne ingantacce daga Annabi Muhammad. Manzon Allah yake cewa ta'arraf ila Allah fi ar-rakha'i ya'rifka fi shidda. Ka san Allah a lokacin jin daɗi, lokacin da baka da wani damuwa a cikin zuciyarka, riƙe Allah ka dinga ambaton shi. Lokacin da ka faɗa halin damuwa, halin kunci, halin takaici, Har ka cire tammani, amma sai Allah ya kawo ma sauƙi. Me yasa? Saboda ka kiyaye dokokin Allah a lokacin da Allah ya baka dama. Ba za ka zama cikin masu ambaton Allah da yawa ba cikin maza, ba za ki zama cikin masu ambaton Allah ba da yawa a cikin mata, sai ya kasance harshenka na nan ɗanye akan ambaton Allah, kamar yadda hadisi ya inganta daga sahabin Annabi Muhammad Mu'adh bin Jabal, Allah ya ƙara masa yadda. Lokacin da Annabi Muhammad ya rako Mu'adh zai tafi wurin da'awa zuwa ƙasar Yaman, Annabi Muhammad ya rako shi har zuwa bayan garin Madina. Mu'adh na saman abun hawa, Annabi Muhammad na ƙasa. Saboda tawadu'un Annabi Muhammad baya da girman kai, Allah ka ba mu ikon koyi da shi. Sai Mu'adh yake ce mashi, ya Rasulullahi ausuni, manzon Allah ka min wasiya, tunda ba lalle ba ne a ce in dawo in cimma a cikin duniya. Sai yake ce mashi, ya Mu'adh, la yazalu lisanuka rataban min dhikrillah, kada harshen kai gushe danye a cikin ambaton Allah. Kullum harshen kai kasance jike yake da ambaton Allah, ka dinga yi ko da yaushe. Mu diba ambaton Allah muhimmancin shi, hatta da idan zaka hawa abun hawa ya inganta tsarin sunnar Annabi Muhammad akwai ambaton Allah da ake. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad, hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, wanda ke cikin Sahihul Bukhari da Muslim da sauran littafan sunna. Annabi Muhammad ya kasance idan zai fita zuwa tafiya kabbara thalathan, zai kabbara su uku. Kabbara me? Ambaton Allah ne. Sa'an ne ce alhamdulillahi alladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun allahumma inna na'udhu bika min wa'tha'i safar kaza da kaza har zuwa ƙarshe. Haka ma idan ka sauka garin da ya kasance ba naka ba, ka je wani ƙauye ne, wani gari ne, wani ƙasa ne, idan ka sauka a wannan wurin, hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad da yake cewa idan mutum ya sauka a wani wuri ya ce a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaqa, ya faɗe shi sau uku, babu abin da zai cutar da shi har ya dawo zuwa gare shi, babu abin da zai cutar da shi har ya dawo zuwa ƙasarsu, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wannan me? Kana tare da Allah, kana ambatonsa. Al-azkar al-mutlaqa, wa'inda zaka dinga ta yi cikin bakinka, baka ma buƙata as-subha, a ce sai ka yi amfani da carbi ne, waza ta hannu ce ko ta zamani ce ko ta me, a aka dinga ta ambaton Allah a kode shi. Wa dhkurullaha kathiran, ku ambaci Allah da yawa, ba kayyade ba, kai ta yi a kode shi. Ga lokacin ne zaka zama cikin azzakirin Allah kathiran wa zakirat, cikin masu ambaton Allah da yawa. Duk wannan shi ake buƙata gare ka. Sa'an nan akwai al-muqayyada, al-azkar al-muqayyada, waɗanda an ƙayyade su, kamar irin zikira da ake a bayan sallar farilla. Ya inganta a tsarin sunnar Annabi Muhammad, idan ka ƙara sallah ko idan kin ƙara sallah, kada ka tashi a inda kake, kada ki tashi a inda kike sai face kin ambaci Allah. Duk me yasa ake maka wannan? Saboda a kusantar da zuciyarka tare da Allah madaukakin sarki. Duk lokacin da bawa ya rasa Allah a cikin zuciya ta, ya rasa komai, komai ya samu a cikin duniya. Dawwamar iliminka da zuciyarka tare da Allah shine tsira gare ka. Kamar yadda Annabi Muhammad yake cewa, hatta da gidan da ba ambaton Allah a cikin shi, gida ne matacce, gida ne halakakke wanda babu albarka a cikin shi. Hadisin babu ko shakka ya inganta. Annabi Muhammad yake cewa albaitul ladhi yuzkaru Allah fihi, gidan da ake ambaton Allah cikin sa, wal baitul ladhi la yuzkaru Allah fihi, da gidan da ba ambaton Allah a cikin sa, mathalul hayy wal mayyit, kamar misalin rayayye ne da matacce. Ai ka san me ake nufi a nan? Wanda ake ambaton Allah shine raye, wanda ba ambaton Allah shine mataccen gida. Zuciyar da duk ba ambaton Allah a cikin ta matattar zuciya ce, ko da ko yana da sura ta rayayyu a cikin duniya, amma matacce ne saboda ba ambaton Allah. In hum kal an'am bal hum adall, kamar dabbobi ne, sai dai ma sun fi dabbobi bacewa saboda ba sa tare da Allah. Me zai hana ka, me zai hana ki ki kasance ko da yaushe, ka kasance ko da yaushe tare da mahaliccinka? Kana zaune a gida, ka dinga ta ambaton Allah idan za ka iya da yatsunka. Wannan shine abin da fi inganci a sunnar Annabi Muhammad. Idan ba ka samun iko, ka yi amfani da wani abu da ke ambaton Allah da shi, duk wannan babu ko shakka daidai ne. Amma abin da fi inganci shine yu'addu al-adhkar bin alamil, ana ambaton Allah ne da 'yan yatsu, Li'annahunna mustantiqatun yawmal qiyama, domin waɗannan yatsun da kake amfani da su, yatsun hannu wannan fa, karan yatsun kawunan yatsun hannu, za su yi magana a ranar alkiyama, in ji Annabi Muhammad. Hadisin ya inganta cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba da Musannaf na Abdulrazzaq da Mu'jam al-Kabir na al-Imam Tabarani da littafai masu yawa, kamar irin As-Subhatu wa Tarikhuha, littafi na Bakar bin Abdullahi Abu Zaid, Allah ya ƙara masa aminci kuma ya ji kansa ya masa rahama. Amma idan ka yi amfani da wata ala da ake ambaton Allah saboda baka iyawa, wannan ba laifi. Amma abun da fi inganci ya samu tabbaci akan hadisan Annabi Muhammad shine ana ambaton Allah ne da kanun yatsu. Wannan shine sunnar Annabi Muhammad. Amma duk hadisin da za a samu kan cewa ana yi da wani abu, wannan hadisin bai inganta ba daga Annabi Muhammad kaf bi majmu'i turqihi, ko da an tara hanyoyinsa bai inganta. Sai dai ana wannan ne saboda rukhsa diniya, a kawo sauƙi ga addinin musulunci. Allah ka shigar da mu. So idan ka ƙara sallar farilla, bai kamata ka tashi inda kai sallah ba, bai kamata ki tashi ba. Shine ka ji abin da Allah yake cewa: alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Idan ka ƙara sallah, ka kafu, ka tsaya, sa'annan kai fatar samun rahama wurin Ubangijinka, kai ta ambaton Allah. Aka samu a tsarin sunnar Annabi Muhammad, idan ka sallame sallah, za mu ji duk ga hadisai daga Annabi Muhammad, hadisi ingantacce, Annabi ya kasance idza sallama istaghfara Allah thalathan, zai istighfari ga Allah so uku. Annabi na sallame sallar farilla zai ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah so uku. Sai da hadisi ya inganta aka bayyana maya ake istighfari. Annabi na ƙara sallah, wannan shine babban abin da ake nema a wurinka, a wurinki. Kana ƙara sallah kai istighfari so uku, ka bi sunnar Annabi Muhammad. Sa'an ne ce Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Ina cikin ambaton Allah da Annabi Muhammad yake yi. Sa'an ne faɗi la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir so 10 a bayan sallar asubahi gabanin ya lankwashe kafafuwa ne, da bayan sallar la'asar gabanin ya lankwashe kafafuwa ne, da bayan sallar maghriba gabanin ya lankwashe kafafuwa ne, gabanin ya juyo fuskanci mutane sai ya faɗi wannan zikirin so 10. Hadisin babu ko shakka ya inganta daga Annabi Muhammad. Sa'annan Annabi Muhammad yana karanta, yake cewa hadisin babu ko shakka shi ma inganta a cikin Sahih Muslim da Sunan Abi Dawuda, haka ma da irin su Sharh Mashkil al-Athar na al-Imam al-Tahawi, haka ma da irin su Amal al-Yawmi wal Layla na al-Imam an-Nasa'i da al-Imam Ibn Sunni. Allah madaukakin sarki ya ji kansu ya musu rahama. Annabi Muhammad ya kasance yana cewa duk wanda ƙara sallar farilla ya ce subhanallah 33, ya faɗi alhamdulillahi 33, ya faɗi Allahu akbar 33, wa qala tamamal mi'a, ya cika na 100 da la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ka faɗi haka ƙwara 100, ghufira lahu ma taqaddama min ghufira lahu dhunubahu, za a gafarta mai dukkanin abin da ya gabata na zunubansa, wa in kanat mithla zabad al-bahr, ko da sun kai yawan kumfan teku, inji manzon Allah. Ka samu kai kwara goma goma, ka samu kai 11, dukkaninsu akwai ɗimbin lada a sunnar Annabi Muhammad. A ina ake yin wannan? Bayan sallar farilla. Kaga mai muqayyad ne, an ƙayyade shiga mai bayan sallar farilla. Annabi na karanta qul huwa so uku, falaqi so uku, nasu so uku a bayan kowace sallah, wato a bayan sallar asubahi yakan karanta su so uku uku, a bayan sallar magariba yakan yi so uku uku, amma a zahar, la'asar, isha'i yakan yi su ɗaɗɗaya ga baki ɗayansu, qul huwa ɗaya, falaqi ɗaya, nasi ɗaya. Sa'an nan annabi na karanta Ayatul Kursi a bayan kowace sallah ta farilla. Annabi yake cewa duk wanda ya karanta ta, lam yamna'hu min dukhulil janna illa al-maut, babu abin da ke hana mai shiga aljanna sai dai mutuwa.
Duk wannan mai zikirra ne da ake. Annabi ya kasance bayan ƙara sallar farilla yana cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Yana faɗin wannan a bayan kowace sallah ta farilla. Kuma yakan faɗi la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la hawla wa la quwwata illa billah, la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah, lahu an-ni'matu wa lahul fadl wa lahu ath-thana'u al-hasan, la ilaha illallah mukhlisina lahu ad-din walau karihal kafirun. Duk waɗannan zikirra ne da an ƙayyade su a bayan sallar farilla kawai ake yin su, da zikirra masu yawa da ake a irin wannan hali, wanda idan ka samu irin su Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Nasa'i, Ibn Majah, Tirmidhi, Musnad al-Imam Ahmad bin Hanbali, ka samu irin su littafin al-Imam Ibn Sunni Amal al-Yawmi wal Layla, da na al-Imam An-Nasa'i Amal al-Yawmi wal Layla, da irin littafin Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala Al-Kalim at-Tayyib, da Sahih nashi na Albani Sahihul Kalim at-Tayyib. Littafai da yawa zaka samu wannan, kamar irin su Hisnul Muslim, littafi na Sa'id bin Ali bin Wahafin Al-Qahtani, Allah ya ji kansa masa rahama, da irin su Sahihu Jami' al-Azkar, littafi na Muhammad Nasiruddin Al-Albani, da irin su Al-Azkar an-Nawawiyya, littafi na Al-Imam an-Nawawi, Allah ya ji kansa masa rahama. Littafai da yawa da aka ware kan wannan ambaton Allah Maɗaukakin sarki. Kaga wannan tun da har bayan sallar farilla ne, kada ka yadda ka yi su a bayan sallar nafila ko, saboda na aka ƙayyade su. Haka ma annabi ya kasance yana ambaton Allah a cikin sallah ta wurin tahiyya. Annabi idan yayi at-tashahhud a tahiyya ta farko ko tahiyya ta ƙarshe, zai karanta salatul Ibrahimiyya, shi kaɗai ne ya inganta da dukkanin wata siga da kai amfani daga cikin sigogin salati ga Annabi Muhammad waɗanda suka inganta a cikin hadisai ingantattu. Annabi idan ya ƙare su yakan yi addu'an nan da babu ko shakka hadisi ya inganta cewa Annabi Muhammad baya barin wannan addu'ar. Hadisin yake cewa idza tashahhada ahadukum, idan ɗayan ku ya tahiyya, idan ɗayan ku ya tahiyya a cikin sallah, kada ya da falyaqul, lallai ya ce Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamati wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Ana yin wannan azkar zikirin a ƙarshen tahiyya ta kowace sallah. Sa'an nan ga hadisi na Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, sahabin Annabi Muhammad, shima yake tambayar Annabi Muhammad yake cewa allimni du'a'an ad'u bihi fi salati, ya manzon Allah ka koya mini wata addu'a da zan dinga yi a cikin sallata. Sai Annabi Muhammad yake ce mishi ka ce, Annabi yake ce mishi rabbi ghafirli, yake ce mishi ka ce Allahumma ghafirli. A ƙarshen kowace sallah kai wannan zikirin. Subhanallah. Nasit. Sannan bayan wannan kuma ga zikirin nan da yawa da ake so bawa ya dinga yi. Allahu qahin, zaka ce Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Ka faɗi wannan. Haka ma ga hadisi da ya inganta daga Annabi Muhammad, hadisin Mu'adh bin Jabal. Annabi Muhammad yake ce mashi ya Mu'adh, ya kai Mu'adh, inni uhibbuka, wallahi inni uhibbuka ya Mu'adh, na rantsi da Allah ina son ka ya kai Mu'adh. Sai Annabi Muhammad ya ce mashi la tad'anna, kada kai daka bari an taqula, da ka faɗi wannan a zikirin ba'da dubra kullu salatin, a ƙarshen kowace sallah ka ce Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika, ya Allah ka taimake ni akan ambatonka da kyautata ibadarka, haka ma da gode maka. Ambaton Allah baka iyawa sai idan Allah ya taimake ka. Wallahi taimakon Allah ne, Allah ka taimake mu kuma ya datar da mu. Ƴan uwa musulmi, ambaton Allah kenan, wa'inda an ƙayyade da waɗanda ba ƙayyade ba. Ka zauna kai ta yi.
Za ka samu da yawa ga istighfar nan, duk yana cikin ambaton Allah a kodayaushe. So babban abin da ake buƙata gare ka shine a kodayaushe, ko wani hali, ka dinga ambaton Allah. Qala al-Hasan al-Basri, al-Imam al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri, cikin tabi'ai, Allah ya ji kansa masa rahama, yake cewa: tafaqqadul halawa fi thalathati ashiya, tafaqqadul halawa fi thalathati ashiya. Ku nemi zaƙi na rayuwa, jin daɗin rayuwa, aminci a cikin rayuwa, samun kwanciyar hankali a cikin rayuwa a cikin abubuwa guda uku. Cikinsu ne ake samun zaƙi cikin rayuwa, cikinsu ne ake samun ɗanɗanon da ke cikin rayuwa. Kaga ɗanɗanon rayuwa kowa da nashi tunani, amma tunani mafi kyawu game da daɗin rayuwa shine tunani da aka gina shi akan littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad, wanda aka samu wurin waɗanda suka san me ake ce ma duniya. Irin waɗannan malaman na Allah, Allah ya ji kansa masu rahama, yake cewa ana samun jin daɗin rayuwa ne da zaƙin rayuwa ne da aminci da sanyin rayuwa fi dhikri, a cikin ambaton Allah. Duk wanda ya rasa ambaton Allah ya halaka a cikin rayuwa. Wa fi salati, haka ma da cikin sallah. Wa fi qira'atil Qur'an, haka ma da cikin karatun Alqur'ani, wanda shine babban ambaton Allah. Fa in wajadtum, idan kun samu, to babu ko shakka kun samu daɗi a cikin rayuwa. Kaga rayuwarka idan ya kasance kana ambaton Allah, kana zaune a kai kaɗai, kana a cikin mutane ne, kada ma ka bari kowa ya sani, domin ba ibada ce da ake buƙata sai bakinka ka da kowa a cikin duniya ba, kai ta faɗin la ilaha illallah, la ilaha irba ala nafsik, ka sassauta ma ranka. Me ake so? Harshen kai kasance na motsawa, zuciyarka na halasto da girman wanda kake kira. Ka ce Allahu akbar, Allah shine mafi girma. Ka ce subhanallah, tsarki ya tabbatar ma Allah. Ka ce la ilaha illallah, ka ce la haula wala quwwata illa billah, ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ka ce subhanallah wa bihamdi, ka kira alhamdulillah, kana mai fahimtar abin da kake faɗi, kana mai sashi a cikin zuciyarka. Idan kuka samu waɗannan a cikin wannan, ya kasance rayuwarka akwai ambaton Allah a cikinta, kana kula da sallah, kana kula da karatun Alƙur'ani, babu ko shakka ka samu daɗi a cikin rayuwa ko da baka da kosis. Wa illa, idan ko ba haka ba, fa'lamu annal baba mughlaq. Wallahi kusan da cewa fa ƙofar Allah ta rahama an kulle muku ita, in dai har ba ku samu jin daɗi a cikin ɗannan ba. In ya kasance jin daɗinka shine ka tsaya ka saurari kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, shi ke baka a jin daɗi, shi ke sa ma nishaɗi a cikin zuciya, wallahi ka san kayi hasara a cikin duniya, baka san me ake ce ma jin daɗi ba. Jin daɗi na akan idan kana tafiya kan hanya ka dinga ta kiran la ilaha illallah, kana kiran la haula wala quwwata illa billah, kana driving ne, kai ne aka ɗauko a matsayin messenger, kai ne aka me, a ina ne, duk inda ka samu ka dinga ambaton Allah. Za ka samu bayan Allah na kirki, idan ka ji labari akan rayuwarsu kan ambaton Allah, za ka sha mamaki sosai. Me yasa? Saboda Allah ce ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Ku sani wallahi da ambaton Allah ne kadai zukata ke samun nutsuwa, in ji Allah. Duk abin da ba ambaton Allah ba bai ja ma nutsuwa a cikin rayuwa, a cikin zuciya, sai dai ƙara burkuta ma rayuwa ga baki ɗayanta. Wannan bayanin Allah ne. Ka jarraba ne, ka jarraba ka gani. Damuwa ke damun ka, riƙe ambaton Allah. Wani takaici ne, wani bakin ciki ne, haifuwa ne, waye waye ne, talauci ne, aiki ne kake nema, riƙe ambaton Allah. Baka fahimtar karatu ne na boko ko na addini ne, riƙe ambaton Allah. Kasuwanci ne ma kaza, riƙe ambaton Allah. Wa hiya tijaratun lan tabur, kasuwanci ne wanda babu hasara a cikin shi. Wa ilaikum hadha bayan, ka ji wannan bayanin. Ma Arafa qadra jalaluhu man fatara lahzatan an dhikrihi. Wallahi alazim, duk wanda ya samu kasala daidai da kyafta ido game da ambaton Allah, bai san darajar Allah ba. Duk wanda a ce one second, one moment ya gushe ma a cikin rayuwa ba kan ambaton Allah ba, baka san darajar Allah ba, baka san girman Allah ba. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad, hadithul qudsi, Allah yake cewa ana inda dhanni abdi bi idza dhakarani, ni ina a gunzaton bawana idan ya tuna ni ko idan ya ambace ni.
Duk lokacin da duk inda ka aza Allah, a nan Allah yake cikin rayuwarka. Idan ka ɗauki Allah a nesa, to Allah na nesa. Idan ka ɗauke shi a kusa, yana a kusa. Inna Allah qarib, Allah na kusa. Wa rahmatullahi qarib, rahmar Allah na kusa. Wa afuhu qarib, kusancin Allah na kusa. Duk wanda ya kasance ya samu shagala daga ambaton Allah, karatun Qur'ani ne, sallah ne, dinga faɗin la ilaha illallah ne, dinga faɗin la hawla wala quwwata illa billah ne, ya kasance daidai da kyafta ido baka samu wannan ba, babu ko shakka baka san darajar Allah madaukakin sarki ba. Ya ishe ka bayani ga Zubair bin al-Awwam, Abdullahi bin Zubair bin al-Awwam, ɗaya daga cikin 'ya'yan sahabban Annabi Muhammad, cikin sahabban Annabi Muhammad, afwan, Allah ya ƙara masa yadda. Wata rana wani khalifa daga cikin khalifofin musulmai ya neme shi zuwa ga wata buƙata tashi, ya taka tare da shi da ɗansa, suna tafiya akan hanya, ya je ya cimma wancan khalifan da ya kira shi. Suna akan hanya sai Allah ya jarabce shi da wata rashin lafiya ta wani kurji ya fito mai a kafa tai. Amma ya jure, ya haƙuri, saboda ya san nufin Allah ne, ƙaddarar Allah ne, ya ƙaddarta mishi, jarabawa ce wurin Allah. Suka tafi a wannan halin. Falamma wasalu, bayan sun kai zuwa wannan garin na khalifa, sai kasance kafar ta kumbura, ya kai da rashin lafiyar ta yi tsanani da dole sai an yanke kafar tashi. A wannan halin lokacinsa kuma iqat'il qadam bil minshar, ana yanke kafar mutum ne da zarto. Zarto za a ɗauko a sa a dinga gagirawa ana yanka har a cire mutum kafa. Ba su da wani irin tsarin ci gaban duniya da aka samu na harkar abin nan yanayin technology ko kuma science, a ce sai an makwata anesthesia, allura, wannan kome wannan fa, la, ba su da shi. Zarto za a sa ana yankan kafarka kana ji. Kai dan Allah yanzu za ka miƙa kafarka ana yankanta kana gani cikin rayuwarka? Ai sai dai ta rube ka mutu tare da ita wannan fa. A sa zarto ana yankanta. Lokacin su haka ake yi. Da aka zo sai aka samu malaman kimiyyar lokacin su, likitoci kenan. Al-atibba qaddamu lahu al-khamr, suka ce mishi ga giya ka shata, wanda idan ka sha za ta rage ma raɗaɗin wannan zogin da kake ji ko da ana yankan ka za, amma ya a ƙare ba kama san an yi ba. Sai ce wallahi lam ashrabaha, wallahi ni kan ba zan sha ta ba, li'anna Allah harramaha, saboda Allah ya haramta ta. Yace ba zan sha giya ba saboda Allah haramta ta. Rijsun min amali shaitan, haramun shi, kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin haram, ma askara kathiruhu fa qalilu haram. Ya san hadisan Annabi Muhammad masu yawa game da haramcin shan giya, ummul khaba'ith. Sai ce ba zan sha ba. Sai yake ce musu da'iyuni, ku ƙyale ni, ni ina da abin da idan na aikata shi na san har a ƙara abin da ake yi ba zan ji duk abin da ake aikata ba gabaki ɗaya. Ka ji ƙarfin imani da sa yaƙini ga Allah. Aka ɗauko zarto aka fara yanka ne. Me kake tamani a wannan halin? Me zai fara yi? Waƙa zai ɗauko ya sa a kunne ne ya fara sha? Ai komai shedancinka da rashin jinka, a ce za a yankan ma ƙafa, komai nishaɗin da waƙa take sama a cikin zuciya a wannan halin, wallahi ba za ka sha ta ba, dan ba ma ta waƙa kake a wannan halin ba. Me ya fara yi? Kawai sai ya fara tilawatul Qur'an, karatun Alqur'ani. Qur'anin da Allah yake cewa law anzalnahu hadha alquran ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah wa tilka al-amthal nadribuha lin-nas la'allahum yatafakkarun fihi shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi as-sudur alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi al-kitab wa lam yaj'al lahu 'iwaja تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا تقشعر منه جلود الذين كذا كذا. قرآني كينان ya fara karatun Qur'ani yana ta yi har aka ƙare yankan kafa ta yi, wallahi bai ma san an yi ba. Sau da yake idan an yanke ma mutum kafa, za a sa tafasassun ruwan mai a gefe sun tafasa sosai, sai a jefa kafar a ciki saboda jini ya tsaya. Ana yanke kafar bai ma san an yi ba. Bayan an ɗora kafar tashi ne a cikin ruwan mannan tafasassu, kawai sai ya suma. Ya suma ɗin kusan yini ɗaya bai farka ba. Lokacin da ya farka 24 hours bai farka ba. Yana farkawa kawai fa baka, sai fashi da kuka. Aka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah gafarta, lafiya ne kuma me yasa kake kuka ne? Sai yake cewa Kuna tamanin ina kuka ne jaza'an saboda raki wai dan an yanke min kafa? Yace la, ba dan haka ba ne. Yace ina kuka ne saboda wai na ɗauki kusan awa 24, yini ɗaya ban karanta Alƙur'ani ba. La ilaha illallah. Kai babu ruwanka. Ƙur'ani daga Ramadan sai Ramadan, Ƙur'ani sai idan an zo masallaci wurin sallah. Babu shi a cikin wayarka, ba ka ma da lokacin tsaya ka saurare shi. Duk wanda Ƙur'ani na santa a cikin zuciya tai, wannan ai bai tare da Allah gabaki ɗaya. Qala Dhunnun, Annabi Yunusa, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa aminci, ya ce ma babatu duniya illa bi dhikrihi. Duniya ba ta yi daɗi ba sai da ambaton Allah. Duniya ba ta da daɗi in dai babu ambaton Allah a cikinta, in ba a faɗin la ilaha illallah, in ba a karatun littafin Allah, in ba a sallah, in ba a aikin alkhairi, duniya ba ta da daɗi, in ji wannan annabin na Allah. Wala tabatul akhirah illa bi afwihi. Haka ma lahira ba ta daɗi, ba ta daɗi sai da rangwamen Allah. Wala tabatul janna illa bi ru'yatihi. Haka ma aljanna ba ta da daɗi in dai har ba za a ga Allah a cikinta ba. Wannan shine perspectives, theories na waɗannan malaman na sunna, annabawan Allah da sahabban Annabi Muhammad akan duniya da kuma ambaton Allah. Abadan nufus talibina ila riyadukum tahin wa kadha alqulub bi dhikrikum ba'da almakhafati tatma'innu hannat li dhikrikum wa man yahwi alhabib wa la yuhin. Wallahi har abada rayuka na masu neman aljanna, na masu neman samun dausayi a cikin kabarurransu, dausayi na aljanna, wallahi alazim zukatan suna cikin ɗarɗar a kodayaushe. Wa kadha alqulubu bi dhikrikum ba'da almakhafati tatma'innu. Haka ma zukatan bayan Allah suna samun nutsuwa ne, suna samun aminci ne da tsoron da ke damunsu da firgici da bakin ciki da damuwa ta hanyar ambaton Allah maɗaukakin sarki. Suna samun nutsuwa ne da ambaton Allah. Hannat li dhikrikum wa man yahwi al-habib wa la yuhin. Zukatan sun samu nutsuwa ne ta hanyar ambaton Allah. Duk ko wanda ya kasance yana son manzon Allah, yana son Allah maɗaukakin sarki, ai bai da damuwa a cikin rayuwa. Domin ba za ka so Allah ba sai Allah ya wulaƙanta ko ya kaskanta ka. Ba za ka yi wannan ba. Su babu ko shakka ‘yan uwa musulmi, ambaton Allah shine babban nasara a cikin duniya da kuma lahira. Shine babban mataki na samun nasara, na samun jin daɗi, na samun aminci, ya kasance a kodayaushe zuciyarka na tare da Allah. Idan ka riƙe Allah, Allah ba zai watsi da kai ba. Amma ƙa'ida ce wannan fa. Nasullaha fa nasiyahum. Sun manta da Allah sai Allah ya yi watsi da su gabaki ɗaya. Nasullaha fa ansahum anfusahum. Sun manta da Allah, suka yi watsi da Allah, sai Allah ya mantar da su kawunan su gabaki ɗaya. Daman idan ka bar ambaton Allah ne ka je wurin Allah gobe kiyama ya tayar da kai makaho, zaka ce ya Allah, me yasa ka tayar da ni makaho bayan kuma a duniya ina gani? Sai Allah ce mi rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha fakadhalika al-yawma tunsa. Haka ne ayoyin mu sun zo maka, kai watsi da su, kai ma a yau filin kiyama za a yi watsi da kai, in ji Allah. Ya Allah, kada kai watsi da mu a nan duniya da kuma gobe kiyama. Ambaton Allah shine babban abin da ake so bawa ya sa a cikin zuciya ta, shine babban matakin nasara. Ka sa a kodayaushe a cikin bakinka, duk inda zaka je harshen kana ɗanye kan ambaton Allah, duk inda zaka je harshen kina ɗanye akan ambaton Allah. Kana aiki, kina aiki, kina zaune, wurin bacci ne kai, hatta da wurin bacci Annabi ya ba zikirin amla muhimmanci sosai. Shi yasa zaka cimma wanda baya ambaton Allah, akwai azkar da ake da safe da maraice, akwai zikirin da safe ake yin su, al-azkarus sabahi wal masa'i da suka samu inganci a sunnar Annabi Muhammad. Wallahi tallahi duk wanda ya bar zikirin safe, ya bar zikirin marishi, wallahi wannan ba zai taɓa ganin haske a cikin rayuwa ta ba. Shaiɗan bai taɓa rabuwa da kai. Amma idan ka riƙe su, yadda shaiɗanin aljani baka ganin shi, wallahi haka za ka koma shi ma baya ganin ka, saboda ka riƙe Allah. Yadda baya ganin ka, yadda baka ganin shi, haka zai dawo shi ma karan shi baya ganin ka, saboda ka riƙe garkuwa hisnul rasin, garkuwa ce wannan mai ƙarfi da ka samu rayuwarka. Wa'innan zikirin na safe ga sunan da yawa, na maraice Lokacin da rana ta bullo wannan, kafin rana ta bullo ka zauna bayan ka ƙara zikirin da ake bayan sallar farilla. Idan ka ƙare kaf, sai ka fara zikirin da ake na safe suma kafin rana ta bullo. Kana yin su, suna nan, Allah na ta sa maka kariya a dalilin su har zuwa lokacin da rana, wato har zuwa lokacin sallar la'asar. Da lokacin la'asar yayi, waɗancan sun yi updated, sun ɓaci, sun yi expiring. Yanzu bayan la'asar za ka sake fara wasu suma zuwa faɗuwar rana. Duk wanda yake wa'innan, wallahi al'azim, aljani yayi kaɗan. Wani kangararre cikin kangararrun aljanu yayi kaɗan ya fuskantai a cikin rayuwa ta. Gidan ma bai samun dama ga baki ɗaya, ballantana rayuwarka. Baya ganin ka ga baki ɗaya yadda kai baka ganin shi, saboda ka riƙe Allah, ka riƙe babban mataki mai girma cikin rayuwarka. Wanda idan muka samu littattafai na malaman sunna da yawa, za mu cimma wannan. Ga irin littafin Hisnul Muslim nan, littafi na al-Imam Sa'id bin Ali bin Wahf al-Qahtani. Haka ma da irin littafin shi ɗaya, Al-Ilaj bin Ruqa, shi ma nashi ne. Haka ma akwai Sahihu Jami' al-Azkar, littafi ne na Albani, shi ma akan dhikra ne. Haka ma ga sunan al-Azkarun Nawawiyya na al-Imam an-Nawawi, musamman idan ka samu Ibn Sunni, Amalul Yawmi wal Laila, da al-Imam an-Nasa'i shi ma a cikin Amalul Yawmi wal Laila. Haka ma da irin su al-Kalim at-Tayyib, musamman ma idan ka samu Alwabil Sayyib wa Rafi'il Kalim Tayyib, littafi na al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, ya jero kusan fa'idoji guda 100 na ambaton Allah. Duk wanda yake ambaton Allah zai samu ɗannan fa'idojin fiye da 100 ne, amma sai ya kawo 100 a cikin wannan littafin nashi. Ya Allah, ka samu na albarka cikin rayuwarmu, ka samu cikin masu ambatonka. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.